Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnal Ashik, wallafar Amira Adam. Kabiru yana tafe cikin zuciyarsa yana saƙa da warwara har ya ƙarasa cikin gidan. A lokacin da ya je ƙofar gidan, abu ɗaya samu gate ɗin, don haka yana turawa da ya shiga ya wuce ɗakinsa da yake a bakin ƙofa yake. Idan baka lura ba ma ba za ka san ya fita ba. Yana shiga ya ajiye buhun kayansa ya fito ya ɗaura alwala ya gabatar da sallar isha'i, ya yi shafa'i da wuturi. Ya jima yana addu'a da kaiwa Allah kukansa akan mummunar ƙaddarar da ta same shi. Daga ƙarshe bayan ya idar ya zauna ya fara tilawar Alƙur'ani. Ya kusa awa guda yana karatu, sai da ya gama sannan ya fito harabar gidan wanda babu mutane, kowa ya kama gabansa. Sai da ya kira Daddy a waya ya tambaye shi ko zai ƙara fita, sannan ya tabbatar masa da ya rufe gidan, babu inda za shi, kuma baƙi duk masu tafiya sun tafi. Sama sama Momi ta fara jin kamar ana ambatar sunanta, har ta yi kamar za ta wuce, sai ta ji ba za ta iya giftawa ta bar yarinyar da take jin kamar Raihan ɗinta ba. Don tuni zuciyarta ta fara ayyana mata ko ciwon Raihan ɗin ne ya tashi. Ta buɗe ƙofa ta fita harabar gidan ta zauna. Kai tsaye ta nufi hanyar da za ta sada ta da ƙofar fita. Sauri sauri ta fara yi har ta samu nasarar zuwa barandar harabar waje. Kamar wacce ake fisga haka Momi ta fara jin zuciyarta da gangar jikinta na azazzalar ta zuwa wurin da wannan matashiyar budurwa take. Bakinta na furta "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ta fara tunkarar wurin, gabanta na ci gaba da tsananta faɗuwa. Lokaci ɗaya ta ji wani irin tsoro ya mamaye ta sakamakon jin kukan wasu irin tsuntsaye na tashi a saman kanta. Ta yi ta maza ta ci gaba da takawa har ta ƙarasa wurin da Raihan take zaune. Momi ta fara ƙoƙarin kai hannu za ta taɓa gadon bayanta tana kiranta. Shiru ne ya biyo baya ba tare da ta amsa ba. Momi ta sake sunkuyawa ta ce, "Raihan." A haukace Raihan ta ɗago tana bin Momi da kallo. Da sauri Momi ta yi baya sakamakon tozali da ta yi da mummunar halitta. A madadin ta ga fuska irin ta bil'adama kamar yadda gangan jikinta ya nuna, sai gani ta yi ta yage mata baki kamar na kura. Cike suke da manyan haƙora da fiƙoƙi, ga hancinta tamkar na kare, haɗe yake da jajayen idanuwa kamar garwashi. Momi da ta faɗi can gefe ta fara ja da baya-baya, jikinta na rawa. Gadan-gadan Raihan ta fara takawa gabanta don ta bawa abar bauta damar aiwatar da abin da yake gabanta. Cikin gigita, Momi ta fara karanta dukkan wata addu'a da ta zo bakinta, tana yi tana kiran sunan Daddy don ya kawo mata ɗauki. Tana cikin wannan hali ne sai gani ta yi wannan halittar ta ɓace daga gabanta. Da ƙarfin gaske ta ji ana fusgarta kamar za a yagi naman jikinta. Kamar wanda aka tasa daga bacci haka fitsari ya farkar da shi. Kasancewar kafa ta ɗauke ya sa Kabiru ya fito bakinsa ɗauke da addu'a don ya kewaya ban ɗaki. Bayan ya fito daga can bayan ɗakin ya fara jin motsi, har cikin zuciyarsa ya ji kamar ya leƙa ya ga abin da yake motsi, amma sai ya yi tunanin dare ne, ta yiwu ko ɓeraye ne suke dabdalar su. Momi na jin motsin Kabiru ta riga ƙwalla masa kira, amma a banza, ko kaɗan bai san ana yi ba. Sai dai har lokacin bakinta yana ci gaba da karanta ayoyin Ubangiji. Da abar bauta ta zo kawo mata cafka sai ta ga Momi ta zille mata kamar tarwaɗa. Kabiru na shiga ɗaki ya koma ya kwanta, sai dai fafar idanuwansa sun bushe, bacci ya ƙaurace masa. Tashi ya ƙara ya fito a ƙofar ɗakinsa ya ɗaura alwala, yana shirin shiga ɗaki ya ji kusurkusur ɗin yayi yawa. A hankali ya fara takawa yana haske-haske da ƙaramar fitilarsa. Daga can bayan ɗakin ya hango Momi a kwance sai shure-shure take yi. Tana motsa baki da alamar magana take yi. Tsoro ne ya kama shi don ko a mafarki bai taɓa ɗauka Momi bace a wurin. A tsorace ya fara faɗin, "Hajiya, lahiya kuwa?" Momi hannu ta fara miƙa masa tana kiran sunansa. Ganin haka ya sa Kabiru ya fara ƙoƙarin miƙa hannu don ya taimaka mata, amma tunowa da abubuwan da suka faru da shi da ya yi sai ya ja da baya yana karanto Ayatul Kursiyu ya fara tofa mata tare da karanta Falaki da Nasi. Kamar wanda aka yi wa wankin kunne raɗau ya ji maganar Momi a kunnensa. Saɓanin da da baya jin abin da take faɗa. Tsugunnawa ya yi a wurin yana faɗin, "Hajiya, menene ya fito da ke a tsakar daren nan?" Momi ta ji jikinta ya fara sarara mata ta ce, "Kabiru, taimaka min ka kai ni ciki kar su halaka ni." Kabiru ya zaro ido yana dube-dube yana shirin magana. Momi ta dafo hannuwansa da sauri ya yi baya yana kurma ihu don ya gama tsorata gaba ɗaya. A bar bauta da ta laɓe ta fara Allah Allah akan Kabiru ya ba su wuri don ta dawo ta ci gaba da abin da take niyyar aiwatarwa.
Don ma ita kanta Momi ɗin ba ƙaramar wahala suka sha a kanta ba. Amma so take yi ta kowane hali ta samu ta lakuci jinin jikinta. Idan ya so ko da sihiri ne, in sun kai wa ɗakin arziki jininta to magana ta ƙare. Kabiru har zai shige ɗaki da gudu sai wata zuciyar ta ayyana masa ta yiwu ita ma shaiɗanu sun yi mata abin da suka yi masa ne. Har suka tsorata ta ta fito, bakinsa ɗauke da addu'a ya sake tunkarar ta. Momi ta dafa kafaɗarsa ta miƙe tsaye tana layi, da ƙyar ta iya tsayawa akan ƙafarta. Ta fara takawa da ƙyar, kanta na ci gaba da sara mata. Kabiru na raka ta bakin ƙofa zai juya, fafur Momi ta ƙiyarda. Don har sai ta saka Kabiru ya raka ta har ƙofar ɗakin Daɗi, sannan ya koma ɗakinsa. Tana shiga ta zube a bakin ƙofa tana ci gaba da karanta dukkan addu'ar da ta zo bakinta. A lokacin da ta koma ɗakin tuni Daɗi ya yi bacci, da rarrafe ta fara rarrafawa zuwa bakin gado tana kiran sunansa. Sai dai abin da ya sake firgita ta yanda ta ji yana sauke wani irin munshari mai ban tsoro. Ga ƙwan ɗakin da ya fara ɗaukewa yana kawowa. Raihan da abar bauta kusan tare suka koma kogon dutsen ƙungiya, kowannen su fuska babu walwala. Abar bauta ta dubi Raihan rai a ɓaci ta ce, mahaifiyarki za ta bamu matsala domin tana riƙo da addini sosai. Sannan wannan bafulatanin yana ƙoƙarin wargaza shirinmu, tabbas za mu ɗauki mummunan mataki a kansa. Amma fa duk da haka mahaifiyarki bata sha ba. Domin za mu ɓullo mata ne ta sigar da ba za ta taɓa tsammani ba. A yau saura kwana 5 ta fara al'ada, don haka zan yi amfani da wannan lokacin domin alƙawarinta na yi ga ɗakin arziki. Raihan ta jinjina kai cikin girmamawa, abar bauta ta nuna wata ƙaramar ƙorama ta ce, ki ɗebi ruwan wanke zunubi ki yi wanka domin kin karya ƙa'idoji da dokar ƙungiya. Raihan na yin wanka kamar yadda abar bauta ta umarce ta, ta fice daga kogon dutsen. Intisar ce ta ɓullo daga ƙarƙashin ƙasa ta yi gaisuwa ga abar bauta. Kusan cikin haɗin baki suka farta, Huzaifa zai aika da Raihan ƙasar Indiya don bincike na musamman akan Raihan. Abar bauta ta yi murmushin takaici ta ce, na san da haka shi yasa na nemo ki yanzu. Zai kai ta Indiya ne wurin kakansa Jibbul Ƙasi don ya yi mata bincike a kanta. Ya ɗora zarge-zarge a kanta ciki ko har da ke. Intisar ta jinjina kai sannan ta ce, tabbas na san za a yi haka domin na san wane ne Huzaifa da bin diddikinsa. Abar bauta ta miƙe tsaye sai da ta yi zagaye wurin sau uku sannan ta ce, ba zai yi nasara a kanmu ba domin za mu mallaka wa Raihan dukkan wani ƙarfin iko. Idan a da bata san wace ce ita ba, yanzu ya zama dole mu sanar da ita ta hanyar saka ta a ɗakin arziki. Hankali a tashe Mugaza ta ɗago tana faɗin, kina nufin tun yanzu za ta mallaki shuɗaɗɗen ruhi ba sai nan gaba baya abar bauta? Abar bauta ta ci gaba tafiya tana jinjina kawunan jikinta ta ce, alƙawarin ƙungiya baya tashi. Matsawar Huzaifa ya kai ta wurin kakansa tabbas sai ya gane shirinmu kuma sai kakansa ya wargatsa ƙungiyar nan. Idan kuwa muka saka mata shuɗaɗɗen ruhi dole zai zama garkuwa a gare ta. Za ta gagari Jabbul Ƙasi da dukkan wani shirinsa. Amma ya kamata ku kwana da sanin Jabbul Ƙasi hatsabibin aljani ne, hatta cikin jinsin aljanu suna matuƙar shakkar shiga gonarsa. Ya wuce tunanin mai tunani, ya wuce dukkan inda muke tsammani. Ina jin tsoron a samu matsala, don na tabbatar muddin aka samu matsala gaba ɗayan mu ba za mu kuɓuta daga hannunsa ba. Hatsabibiya ta yi maganar tana ƙarasowa wurin, hannunta sarƙe da namijinta. Abar bauta ce ta kalle ta tana jinjina kai sannan ta ce, na san wane ne Jabbul Ƙasi. Don haka ba zan bar wani gibi da zai sa kwaɓar mu ta yi ruwa ba, amma dole sai mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin ba a samu matsala ba. Mugaza da har lokacin take cikin matsanancin tashin hankali ta ƙarasa gaban abar bauta tana cewa, abar bauta, na shafe sama da shekara 300 a cikin ƙungiyar nan, na yi muku biyayya tun ban san daɗin zaman ƙungiya ba, ban taɓa bijirewa umarninku ba, domin ku ɗin masu biyan buƙata ne. Abar bauta ta jinjina kai tana murmushin jin daɗi da irin kambamawar da Intisar ta yi mata. Mugaza ta sake maraice murya sannan ta ci gaba da cewa, hakika duk duniya babu wacce na fi tsana sama da Raihan. Na kawo ta ƙungiya ne domin a hallakar da ita bisa karan tsaye da ta yi a zuciyar mijina, amma sai ga sha lokaci kankani tana shirin yi min fintinkau a cikin ƙungiyar nan. Shin abar bauta, kina tunanin idan ta maye gurbin shuɗaɗɗen ruhi, alaƙa ta da ita za ta ci gaba da rufuwa kamar a baya? Kar ku manta a baya na je mata a zuwan Intisar, wato aminiyarta da suke karatu a university ɗaya. Babu wanda bai san abotarmu da Raihan ba, kuma duk na yi ne domin biyan buƙatar kaina. Ina tsoron kar ta samu nasarar maye gurbin shuɗaɗɗen ruhi, asiri na ya tona a wurinta, domin har abada ba zan yafe mata irin baƙin cikin da ta jefa ni a ciki ba, ko da zan rasa raina. Ta gadar min da ɓacin ran da har yau na gagara wanke shi, ta farraka tsakanina da mijina tare da 'ya'yana gaba ɗaya. Alƙawari na ɗaukar wa kaina duk daren daɗewa sai na hallaka ta da kisa mai tsanani.
Ko don na samu damar fanshe abin da ta yi min, amma dole zan jinkirta har sai wa'adin zamanta a ɗakin arziki ya zo, domin zamanta a ƙungiya ni kaina babbar nasara ce. Abar bauta ta bushe da wata irin mahaukaciyar dariya mai nakasa kunnuwan mai sauraro, sakamakon kasancewar duk kawunan da ke jikin abar bauta ne suke ɓaɓɓaka dariyar. Abar bauta na yin shiru ga Winge da ke gefe, mijin Hatsabibiya, ya sa hannuwa biyu ya fisge kansa da ke haɗe da gangar jikinsa, sannan ya ƙura wa Intisar idanu, lokaci ɗaya ya fashe da kuka mai haɗe da dariya. Sai da ya yi mai isarsa sannan bakinsa ya fara magana da yake jikin dungulmin kan da cewar, aikin abar bauta baya ɓaci domin ita shakundum ce, ba ta aiki kara zube, don komai nata a lissafe yake. Shekara ta 120 ina cikin daskararriyar rayuwa. Tun kafin kasancewar haka abar bauta ta yi min alkawarin dawowa cikin rayuwata ta baya. Don haka ki daina wasuwasi akan dukkan abin da abar bauta za ta faɗa. Mugaza har lokacin fuskar ta babu walwala. Sai dai ta ɗan samu ƙwarin gwiwa. Abar bauta ta fara wani irin zagaye, lokaci ɗaya ta yi gammo tamkar wawa kekiyar rijiya. Nan take ƙura ta gauraye wajen, daga cikin ƙurar wani kasurgumin maciji ne ya bayyana. Da a ce mutum zai yi tozali da wannan macijin, da zai yi tsammanin wata shirgegiyar bishiya ce, don jikin macijin tauri gare shi tamkar jikin katuwar bishiyar kuka. Tsayin macijin ba shi da iyaka, illa katon kanta da yake nannaɗe a tsakiyar kanta. Da a ce macijin zai kwanta, zai iya rufe katon gida da abin da yake cikinsa. Baki macijiyar ta buɗe sai ga aman wuta na fitowa daga ciki. Ganin haka yasa Intisar ta yi sujjada cikin neman afuwa tana faɗin, tuba nake abar bauta, a gafarce ni na aikata zunubi, amma wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wasu ƙananan halittu ne masu kama da jaririn jakuna suka ƙaraso wurin Mugaza suna taya ta nema mata afuwa. Wani irin ruwa ne ya fara fita daga bakin macijiyar nan, take wutar ta mutu, sannan ta fara magana cikin wani irin gurnani mai firgitarwa. Ta jima tana gurnanin sannan ta fara magana cikin wani irin yare mai rikitarwa. Ta ce, mun yi miki rangwame domin aikata zunubi ba aikinki ba ne, amma ki sani ni abar bauta na gagar kowa a duniya saboda ina iya sarrafa komai yadda nake so. Asirinki ba zai taɓa tonuwa a gurin Raihan ba, za ki ci gaba da yaudararta, kuma Huzaifa dole mu katange ki da shi domin ya saka miki ido yana bin diddigin kewa ce duk da mun saka ya ruhinki a wurinsa. Sanin kanki ne ɗakin arziki kamar gadon mulki ne, dukkan wanda ya haushi sai ya sauka. Za mu ɗora Raihan karagar mulki ne don cimma burin ranmu. Da zarar aikinta ya kammala a wurinmu za mu shafe babunta. Amma ki sani ya zama wajibi ki kula da kwalbar sihiri, domin muddin ta sha iska tamkar ruhin Raihan ne yake shakar iskar yanci. Duk wannan abin da take yi tana yin sa ne ba a cikin hayyacinta ba. Kar ku manta mun yi galaba a kanta ne ranar take chatting a ban ɗaki a lokacin da ta zagaya bayan gida tana tsugunnu tana chatting. Ta nan ne muka yi amfani da wannan damar domin ganin mun gayyaci ruhinta. Ba zan ja ki da nisa ba, amma zan jaddada miki ki adana kwalbar sihiri har lokacin da buƙatar mu za ta biya. A hankali Momi ta fara ja da baya, bakinta na ci gaba da furta addu'o'in kariya. Sai dai har lokacin a tsorace take. Ido ta sake zira wa Daɗi, lokaci ɗaya ta daina jin wannan gurnanin da yake yi mai abun tsoro. Tana shirin yi masa magana, daga can wajen ƙofa ta fara jin wata irin ƙara mai haɗe da kuka. Ihun Raihan take ji sosai har da shashsheka, lokaci ɗaya a zuciyarta ta sake tsinkewa, sai dai wannan karan ba ta jin za ta iya zuwa duba da irin firgicin da ta shiga. Daga kan madubi ta hango wayarta, da sauri ta rarrafa ta janyo ta, cikin hanzari ta fara lalubar ɓangaren da audio yake. Tana shiga ta ci karo da Suratul Baqara. Hannunta har rawa yake yi, ta danna, nan take karatun ya karaɗe cikin ɗakin, kamar an yi ruwa an ɗauke haka ta ji komai ya ɗauke mata. Wata nutsuwa ce ta sake saukar mata, ta yunƙura da ƙyar ta haye kan gado kusa da Daɗi ta kwanta a jikinsa, tana sauke wata irin ajiyar zuciya. Ta jima a kwance tana saƙa da warwara dangane da abin da ya faru da ita, sai daga baya bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari kasancewar bacci bai ɗauki Momi da wuri ba sai wurin asuba, shi yasa ta makara, ba ita farka ba sai wajen ƙarfe 7 saura. Da sauri ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala, tana fitowa ta fara bubbuga filan da Daɗi yake kai tana faɗin, "Daɗin Raihan, ka tashi mun makara." Cikin magagin bacci Daɗi yake miƙa yana faɗin, "Asuba ta yi ne?" Haushi ne ya kama Momi dan tana burin ta ga mijinta na da tsayayyar ibada, amma hatta sallar asuba sai ta tashe shi. Idan kuwa ita ta makara To sai dai su yi sallah da safiyar Allah. Kan da duma ta hau tana saka hijabanta ta ce, "Don Allah ka tashi, 7 saura fa, dubi rana har ta fito." Dadi yayi juyi yana mutsuka idanuwansa. Momi tana gama magana ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta jima akan sallaya tana addu'o'i, sannan ta shafa ta koma kan Dadi ta sake tashin sa. Bayan ya shiga ban ɗaki, hijabinta ta ajiye ta nufi hanyar fita don ta tashi Raihan saboda ta tabbatar ba ta tashi daga bacci ba. Tana tafe gabanta na faɗuwa. Dan abin nan da ya faru a daren ranar ne yake sake faɗo mata. Cikin dakiya ta ci gaba da takawa tana tafe tana karanta Amanar Rasul. Lokacin da ta zo bakin windon da ta ga Raihan na zaune, ta jima a wurin tana kallo, sannan ta wuce sashen Raihan ta tura ƙofa. Tana shiga ta same ta daga ita sai wata yaloluwar riga iya cibiya tare da gajeren wando. Bubbuga filanta Momi ta fara yi tana kiran sunanta. Raihan har ta ɗago ta kafe Momi da ido, sai kuma ta sake tafiya lu bacci ya sake yin gaba da ita. Momi ta sake ɗago da Raihan tana faɗin, "Ke Raihan, me yake damun ki ne? Tashi ki sallah mana." A hankali Raihan ta buɗe idonta sannan ta yunƙura ta tashi zaune cikin magagin bacci ta ce, "Momi, lokaci yayi ne?" Momi ta watsa mata harara tana faɗin, "A'a, ke ake jira. Yarinya kullum sai an tashe ki sallah, amma kullum abin ki ƙara gaba yake yi." Raihan ta tashi tana tura baki gaba ta ce, "Ai ke dama kullum Momi a cikin masifa kike, shi yasa na fi son Dadi wallahi." Kanta ba dan kwali ta nufi ban ɗaki da sauri Momi ta buga mata tsawa tana miƙa mata hularta da ke kan katifa. Ba dan taso ba ta karɓa ta faɗa ba tare ta furta kalma ko ɗaya ba ta addu'a. Momi tana tsaye Raihan ta fito ta fara duba durowar kayanta ta lalubo hijabinta. Ganin haka ya sa Momi ta fice ta bata wuri, kai tsaye ta wuce sashen su Inno. Tura ƙofar ta yi bakin ta ɗauke da sallama tana faɗin, "Inno, barkanku da safiya." Bacci ta same su suna yi, ganin haka yasa ta fice daga ɗakin. Ɗakin baƙi ta leƙa ta samu Safara'u, wasu ‘'yan uwan Inno ne da suka rage basu tafi ba mutum biyar. Sai da suka gaisa sannan ta fito, tana shirin hawa sama ta riski muryar Mama Uwani na gaishe ta. Sai dai yadda ta lura kamar Mama Uwanin na cikin damuwa. Bayan sun gaisa ne har Momi za ta haye sama ta juyo ta ce, "Uwani, lafiya kuwa?" Idanun Mama Uwani suka ciko da ƙwalla ta ce, "Hajiya, ina cikin damuwa. Yanzu haka yau da farar safiya aka yi min waya. Ciwon mahaifiyata ya tashi." Fuska ɗauke da damuwa Momi ta ce, "Ciwon inna ne ya sake tashi?" Mama Uwani ta gyaɗa kai tana sharce hawaye. Momi ta yi ƙasa da murya cikin tausayawa ta ce, "Allah ya bata lafiya, amma gaskiya ya kamata ki je ki dubo ta a yau ɗin nan, don mahaifi ba abun wasa ba ne." Mama Uwani ta goge ƙwallar idonta tana faɗin, "Allah ya saka da alkhairi Hajiya." Momi ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Na ce ki daina yawan yi min wannan godiyar Mama Uwani, mun riga da mun zama ɗaya. Ki shirya yanzu, idan kin gama sai ki yi min magana kin ji? Kafin ki tafi ki shiga sto ki tafar musu da kayan abinci." Mama Uwani ta tsugunna har ƙasa tana godiya. Bisa tsautsayi kofatan ƙafar Mama Uwani ya bigi ƙafar Momi. Har sai da Momi ta ɗan yatsa na fuska saboda zafin da ta ji, amma sai bata kawo komai ba. Ta ɗago Mama Uwani tana faɗin, "Haba Uwani, tashi dan Allah." Mama Uwani ta tashi sannan Momi ta wuce wurin Dadi. Raihan na ɗago hijabi ta ji wani irin jiri na ɗaukanta, da ƙyar ta iya dafa bango ta ƙarasa bakin gadonta. Ƙarasawar ta ke da wuya ta yanke jiki ta faɗi. Abar bauta na ganin ruhin Raihan ya fita daga jikinta ta yi murmushin samun nasara. Raihan ce tsaye a bakin ɗakin arziki. Wani irin farin hayaƙi mai ɗauke da surar wata irin halitta ya fara zagaye Raihan, sannan a hankali abar bauta ta zagaye gaban Raihan ɗin ta ce, "Kasancewarki a nan yana nufin zamtowarki shugaba. Buɗe bakinki domin mallakar shuɗaɗɗen ruhi." Babu musu Raihan ta hangame bakinta, nan take wannan farin hayaƙin ya fara shiga ta cikin bakinta. Ya jima yana fita sannan ta haɗiye shi gaba ɗaya. Tana gama haɗiyarsa wani irin tari ya tarnike ta, idanuwanta suka yi jawur, kanta ne ya fara sara mata ga wani irin gumi da yake tsatsafo mata. Ana cikin haka jikinta ya fara wata irin karkarwa kamar mai jin sanyi, tun tana daga tsaye har ta fara ƙoƙarin durƙushewa. Cikin ba da ƙarfin gwiwa abar bauta ta fara magana da ƙarfi. "Kin kasance jaruma, kar ki bari wani ruhin ya rinjaye ki. Kin kasance mai nasara kuma har abada za ki kasance mai nasara." Ruhin Raihan ya sake yunƙura da ƙyar yana layi, sanin ta samu ta miƙe tsaye daram. Tashin ta tsaye ya sa kogon wurin ya fara girgiza haɗi da hasken walƙiya. Lokaci ɗaya Hatsabibiya da abar bauta suka ƙyaƙyace da wata irin mahaukaciyar dariya. Cikin haɗin baki suka furta, "Barka da shiga sabuwar rayuwa ya ke shugaba." Raihan bata kula su ba ta wuce ɗakin, ta haye kan wata karagar kujera mai ɗauke da ƙoƙon kawunan bil'adama a sakala a jiki. Sai da ta ƙare musu kallo cikin izza da isa da nuna tsantsar mulki ta ce, "Barka dai."
A wannan lokacin bana buƙatar hayaniya, hutu ya wajaba a gare ni. Tun bata rufe baki ba suka dare daga gabanta, kowanne ya kama gabansa. Kafin wani lokaci tuni Mama Uwani ta shirya tsaf cikin atamfa, sai da ta yi sallama da su Inno har ta zo bakin ƙofa Inno ta ce, "Saboda Allah Uwani, idan muka bari kika tafi dubiyar nan ke kaɗai ba mu yi miki kara ba." Mama Uwani ta yi musu murmushi ta ce, "Babu komai Inno, ni ma ai gobe zan dawo." Gwaggwa ta yi karab ta ce, "Ita fa ziyarar mara lafiya lada gare ta, ina ni ina barin lada a wurin Allah. Uwani, bari na ɗauko mayafi na mu tafi, saboda Allah mahaifiyarki ai kamar tamu ce gaba ɗaya." Mama Uwani ta sake murmushi ta ce, "Ai na ga kuna amsar baƙi 'yan gaisuwa, shi yasa da kin yi zaman ki Goggo." Goggo ta yi ɗan jim sannan ta ce, "Ke Uwani, yi tafiyar ki kin ji? Ina ni ina zuwa ƙauyen ku ban san kalarsa ba, haka kawai su lashe min kurwa. A'a, raba ni da wannan tafiyar, daga gidan nan sai Albasu. Duk Albasu babu mai kambun baka balle maita. Je ki sai kin dawo, ki duba mai jiki kin ji." Huzaifa ya dariya dan har zuciyarsa dramar su Inno bashi dariya take yi. Sannan ya fice daga ɗakin. Kuɗi masu yawa Momi ta ɗiba ta bawa Mama Uwani tare da kayan abinci, sannan suka yi sallama. Huzaifa na fita daga gidan nan take ya ɓace ya fara lulawa cikin iskar sararin samaniya. Bai tsaya ko ina ba sai dajin Balgalkisam a cikin ƙarƙashin ƙasa cikin wata tsohuwar ƙorama. Yana zuwa wasu dakarun aljanu suka dakatar da shi waɗanda suke zagaye da wani tsohon aljani tukub. A fusace Huzaifa ya fara fusgewa yana shirin yin magana. Dattijon aljanin da ke zaune a tsakiyarsu ya furta, "Tabbas lamarinka ya munana Huzaifa, a kullum ina gaya maka kowa ya bar gida to fa gida ya bar shi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.